Jarumi kuma mai shirya fim a masana'antar Kannywood Isa A. Isa, wanda ya yi nasarar zama gwarzon shekara a bikin karrama mawaƙa da 'yan wasan Arewa, ya nuna farin ciki bisa girmamawa da aka bashi. Isa A. Isa, wanda ya kwashi sama da shekaru 20 ana damawa da shi a masana'antar fim, ya yi murna na samun wannan kyautar wanda ya zamto mafi girma a gare shi a duk tsawon zamansa a masana'antar. Wani kotu da ke ƙasar Zambia ta gurfanar da ɗan shugaban ƙasar Frederick Chiluba zuwa gidan yari kan laifin sace wayar salula. Kotun ta ce ɗan tsohon shugaban ƙasar Zambia zai yi wata 8 a gidan kaso bisa ga laifin da ya aikata. Kamar yadda BBC ta fitar, an kama shi ne da laifin bayan sace wayar ƙirar Samsung S7 na wata mai suna Brenda Chisa wanda aka yi ma kuɗi dala 843, bayan ga haka ya yi musayarsa domin samun miyagun ƙwayoyi. Shugaban ƙasar Najeriya Muhammad Buhari ya halarci wajen karatu a masallacin da ke fadarsa don raya watan Ramadan. A lokacin gabatar da karatun, limamin masallacin fadar shugaban ƙasa Abdulwahid Abubakar ya yi godiya ga Allah da rashin lafiyar da ya yi wadda ya sa shugaban ƙasa ya azumci watan Ramadan a ƙasar waje bara. A jawabinsa don taya musulmai murna shiga watan azumi ta Ramadan, shugaba Buhari ya kwaɗaita 'yan Najeriya da su yi amfani da wannan watan wajen nuna juna ƙauna tare da su yi koyi ga halin fiyayyen halitta wajen kyautata ma 'yan uwa. Ɗan wasan fina-finai ta harshen Yarbanci na yammacin Najeriya, Odunlade Adekola, da ya kammala karatun jami'a a wannan shekarar a babban jami'ar jihar Legas, ya karyata jita-jita kan sayan takardar shaidar kammala jami'a da ake masa a shafin sada zumunta. Ya bayyana kafar yada labarai ta Post cewa ya koma makarantar jami'a ne saboda yana ganin yana buƙatar ilimin, duk da cewa shi jarumi ne, hakan bai hana sa bin dokoki da ka'idojin jami'ar ba.